Littafin Alƙawarin Jini, kashi na 39, wato uku da tara. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 39. Hakika babu abin godiya sai dai Allah, domin shi ne ya bani iko da dama ya ara min lokaci har na shigo cikin littafi na 39, abin da ban taɓa yi ba. Gani a littafi na 39, kuma ma ba ma littafi na ƙarshe ba, sai dai mai yiwuwa ya iya kasancewa na kusa da na ƙarshe. Ina sa ran zai iya ƙarewa a 40. In ya gagara kuma fato yadda dai na faɗa muku a bayan haka za a yi. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje zan ce mu je zuwa. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun kwana ne inda ta gama fahimtar damuwar shi wadda ya nuna ta san lallai kam abin da baba dai ganin yanayin ne yasa ya haƙura ya mayar da shi can ɗin kawai. Ajiyar zuciya ya yi tare da jinjina kai, oke kaɗai abin da ya sa ya iya furta kenan, ce na fahimta to, amma sai kuma ya shiru yana nazari. Kallonsa ta ci gaba da yi tana jiran ta ji mai zai faɗa, kuma ya fasa. Ta ce mai fa? A littafi da ya gabata, wato na 38, inda muka kwana kenan. A halin yanzu za mu ci gaba da labarin kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Ɗan Hamza ke cewa a madadin Hauwa Muhammad Usman, marubuciyar Alƙawarin Jini, ne kuma wadda kuka fi sani da Ɗan Hamza makarancin Alƙawarin Jini, nake cewa mu je zuwa. Ya aka yi shiru, me fa? Ka yi shiru. Nothing. Abin da ya ce da ita kenan tare da ƙoƙarin miƙewa tsaye har ya kusa fita daga bakin ƙofa, sannan ya wayo ya ce ki taso mu je ki taimaka mini. Kallon shi ta yi, kallon tambaya ta bi shi da shi, da me zan taimaka maka? A cikin idanunsa kaɗai ya tura mata saƙonnin. Noƙewa ta yi ta ƙi ta taso daga gurin da take, sai da ya dawo ya ɗaga ta sama. A haka kuma saboda gulma ta ƙara noƙewa. Suna tafiya ta samu damar riƙe shi, ta riƙo shi gamgam tare da ƙara manna shi da jikinta. Ya kalle ta da kyau ya ce madan ya aka ne, me na yi ne? Ta tambaye shi tare da tsire shi da idanunta. Ya ce babu komai. Ya yi fuska kawai yana murmushi ƙasa ƙasa ya nufi ɓangaren shi da ita. Daga nan ko zance ya sauya, wadda ni dai ba zan ce muku komai a wannan daren ba, sai dai kawai in ce a gurguje dai washe gari da safe ya ɗauke ta suka je Kawo domin su je gidansu. A nan Kawo ne Sabina ta ga uban gyaran da ya sa aka yi wa gidansu. Shekara ɗaya ne kaɗai rabonta da ƙasar ɗin, amma gidansu yanzu an gyara shi fiye da tunani har da wani uban gate. Abin da sai wanda ya gani. Da suka samu keɓewa da inna, inna faɗa ta yi mata sosai akan irin hidimomin da Hamma yake yi, amma da hidimomin da Hamma da iyayensa suke yi musu a halin yanzu. Ta yi matuƙar mamaki domin ita ko da wasa babu wanda ya ce mata ga wani abin da ke faruwa a gidansu. Ini guda na wannan ranar da suka yi a gidansu suka yi shi suna ta hira da innarta wadda ta rikide ta koma Hajiya Inna. Hira ce kawai irin ta yaushe gamo da suke yi haka har baba ya dawo ya tarar da su. Nan fa zauna aka ci gaba da hira da shi domin hutu suka zo yi a Najeriya. Hutun da suke yi sosai ne ya sake kusanta su da wasu dangin da suka jima ba su sadu ba. An yi zumunci sosai kafin su ɗauki komawa bakin aiki. Yara sun koma school ɗinsu, dama su ne musabbabin zuwan ɗin ma, da kwanakin hutun da suka tasan makarewa. Haka zalika kuma suka tattara za su koma. Barin su Najeriya duka duka bai wuce da 'yan kwanaki ba, gagarumin tashin hankali ya danno kai a cikin familin su, al'amarin da ya tayar wa duk wanda yake da alaka da familin babanta hankali kenan. A iya rayuwarsu tun kafin su dawo cikin gari su ɗin ba mutane ne da ake jin kansu ba da al'umma. Haka zalika bayan sun dawo nan ɗin ma ba su da abokan faɗa, amma sai gashi nan labarin kama Lado a cikin manya-manyan 'yan ta'adda ya baza gari. A haka kuma duk gidan su Sabina babu wanda ya san wainan da ake toyawa a gidan su Lado ɗin. A dalilin ta ne da ta hana babansu sanarwa baba, a ganin ta wai abin Allah wadai ne a ce ɗanta ya je ya yi abin da ba shi ba, a goranta abin gorantawa ne a kanta a wurin su baba in suka ji wannan al'amarin da ya faru da shi, kuma dai abin kunyan ma wadda zai zame mata saboda a kansa ta yi rashin kunya har babba ya ƙyale ta, kuma har babba bata ƙyale ba. Tun da labarin nan ya fara walagigi a gari babu wanda ya jiyo shi sai a yau. Ana cikin hiran ne A kamfanin da baba suke aiki, shi ma kuma bai fahimci ko su waye al'amarin ya faru da su ba. Aiki kawai yake yi, ya duƙufa aiki sosai. Labari ya biyo ta kan kama muggan gaggan 'yan ta'adda wadda tun da ta sako hiran bai ce mata komai ba, amma haka zalika yana jin wani irin yanayi na canji a jikin shi. A babu a babu dai sai da aka kwashe sati guda ana batun kama su, amma su baba ba su sani ba. Still dai labari na ci gaba da watsuwa a kafafen yada labarai da kuma magazine zuwa newspaper. Duk inda ka je dai labari na nan. A ƙanƙanin lokaci kafin kwana 10 ya rufa, magana ta sake aiki har ta bar gari ba kaɗan kaɗan ba. Duk gari ya ɗauka an kama dabar 'yan ta'addan da suka damu mutanen gari. Ranar Laraba da daddare aka sake yin reply na labarin a gidan TV, inda inna da baba na zaune a cikin ƙasaitaccen falon su da daddare bayan ya dawo daga sallar isha'i, suna kallo a labarai na NTA, sai ga hoton su nan an watso, ana ta maganganu akan irin laifukan da suke aikatawa. Still kuma a lokacin da aka kama su ɗin ma, an kama su ne da miyagun makamai haɗe da miyagun ƙwayoyi. Zuwa lokacin kam tuni dukansu har kamannin fuskansu ya fara sauyawa. Amma kuwa a lokacin da manema labarai ke tambayar su sunayensu da laifin da suka yi aka kama su, baba ya sake nutsuwa lokacin da aka zo kan Lado. Hankalin baba ya yi mugun tashi jin muryar Lado da sunansa inda yake bayani. Sai dai abin ɗaure kai a nan dai shine bai wuce yadda yake musanta sa hannunsa a ciki ba. Ko da gama jin ƙarshen labarin, ba su kai ga ƙarshe ba saboda tsananin damuwa da suke ciki. Baba ya kira layin ƙaninsa, bayan ya ɗaga ne ya danne damuwarsa suka gaisa kafin ya ce, "Ni ina so ka turo min Lado ne domin akwai wani saƙon da nake son na aiko maka da shi, ya zo ya karɓa." Baban Lado cike da damuwa da gudun sanarwa ɗan uwan nasa haka, ya danne damuwarsa ya ce da baba, "Wani irin saƙo ne haka da ba zan zo in karɓa da kaina ba, yayana?" "A'a, shi ɗin kaɗai nake buƙata ka turo mini idan da hali. Idan har na san zan ce ka zo da kanka, me zai sa ba zan ce ka zo da kanka ba, ko kuma ni na kawo maka da kaina? Ka aiko min da shi kawai zai fiye, shi nake buƙata domin akwai maganan da nake so mu yi baya ga haka." Babu yadda baban Lado bai yi ba akan yayi haƙuri shi ya zo ya karɓa saƙon da kanshi, amma baban Sabina ya kafe akan lallai shi Lado yake so ya zo ya karɓa. A ƙarshe dai da ya ga no way out akan batun, dole ta sa ya sanarwa baba halin da ake ciki. Yana gama sauraron sa ya rufe shi da faɗa akan dalilin da yasa zai ɓoye masa wannan dalili, ta inda baban Lado ta inda bai yi tunani ba har sai da ya masa faɗa kaca kaca kenan na rashin sanar da shi da bai yi ba. Haka ya ta bashi haƙuri da ƙyar ya samu ya katse kiran ɗin. A washe gari kuwa ko gurin aiki bai fita ba, nan kawai ya tafi Central Prison domin su ga halin da Lado ke ciki. Suna da lokacin ajiya, a lokacin kawai aka kai su kafin shari'a ta waiwaye su. Lado jiki a lausashe, hawaye yana zuba daga idanun shi, sun fara neman karewa. Yana cikin wani irin yanayi lokacin da su baba suka je suka dawo, hankalinsu duk ya tashi domin duk irin mutanen da aka ce suna aiki tare da su da suka gani hankalinsu ya tashi. A lokacin da baba ya dawo labarta wa inna ita da kanta, duk da bata gan shi ba amma hankalinta ya mugun tashi. Nan ne ma suka zauna shawaran yadda za su yi su nemi lauyan da zai tsaya masa, saboda an ba su dama daga nan zuwa lokacin ranar da za a fara shari'a su nemo lauya. Kai tsaye baba ya kawo batun, ya kawo inna batun. Inna ta ce, "To ai ga 'yarsu ma, 'yar uwansa, tunda Allah ya sa tana da ikon taimako a hannunta, me zai hana ba za ta tsaya masa ba?" Baba jikinsa a sanye, tunowa da abin da Lado ya wa Sabina a shekarun baya da suka gabata, kai tsaye ce, "Ba na tsammanin uwata za ta zo nan. Duka duka kuma yaushe ma suka koma da za a ce ta dawo da wani batun kes kuma? Kuma fa kin san aure take yi, ba zaman kanta take ba, saboda haka mu bar wannan batun kawai, mu nemi wani lauyan da zai tsaya a lamarinsa." Inna ta sake kallon baba ta ce, "Babu wanda zai yi wannan ɗin sai ita. Idan har ita da take gida ba za ta tallafa ba, to menene amfanin ilimin nan nata?" Baba ya ce, "Babu, amma kuma kin san sha'anin yara, dole dai sai mun lallaɓa ta, ko da ma a ce mun sanar da ita ɗin saboda gudun matsala." Inna dai da ranta ya gama ɓaci da batun lallaɓa ta nan kawai, nan fa ta fara buɗe wuta tare da faɗin, "Ni dai ban san menene kake ƙoƙarin yi ba. Ana batun a yi abu kai kuma kana lallaɓa ta. Lallaɓawar menene? Maganin menene nata? Ɗaure mata kai gindi ma kenan kake yi kenan akan kar ta shigo lamarin." Baba dai kawai ganin faɗan da inna take ne ta fututtuke ba kaɗan ba yasa ya ce, "To shikenan, Allah ya baki haƙuri. Ni dai na farko ban ce kada uwata ta yi ba, amma babu wani amma, kawai kai shiru ka sa ido.
Komai zai wuce da yardan Allah. Baba bai ce mata komai ba, ya tsam da bakin shi ya shiru. Ganin hakan ba zai fishe shi bai miƙe tare da faɗin Allah ya sa haka. Daga haka ya fice daga gidan gudun ma kada su sake haurawa sama da ita akan maganar. Bayan fitan baba kuwa haka ta yi ta tunanin mafita. Daga ƙarshe kuma da ta gabata da mafita ta duba lokaci tana tunanin son ta yi magana da Sabina akan lokaci. Ƙarfe 8 ne a daidai lokacin. Shiru ta yi tana tunanin ko ƙarfe nawa ne a wajensu. Duk da dai ta san akwai tazarar lokaci tsakanin Najeriya da US. Shiru ta yi tare da faɗin, na san dai a yanzu su a wajensu dare yayi nisa, to amma don haka a dai halin yanzu zan sanar mata, ai duk yacce za a yi kawai. Haka ta zauna tana ta shiru, tunani take ita kaɗai. A daren wannan ranar ɗin dai bata iya rintsawar kirki ba, lamarin nan ya tsaya mata a rai. A haka a daddafe dai ta kai wayewan gari. Da misalin ƙarfe 7 ta fara kiran layin Sabina na can ɗin, sai dai kamar ba za ta ɗauka ba. Har kiran ya katse. Tana ƙoƙarin sake kiranta sai ga kiranta ya shigo. Da sallama ta ɗauka, bayan sun gaisa ta tambaye ta jikokinta. Shiru ne ya biyo baya na wani lokaci kafin inna ta ce Hafsatu. Tunda ta ji ta kira ta da sunanta kai tsaye ta san lallai kan akwai babbar matsala. Zuciyarta ya tsinke, gabanta ya fara tsananta bugu. A hakan dai ta daure ta ce na'am innata. Ajiyar zuciya ta yi serious dai ta san da matsala, ta ce zan tambaye ki ne, ni wace ce a gurinki? Jikinta a matuƙar sanye ta ce ke ce mahaifiyata mana. Da wani abu ne? Da kyau da kika san da hakan. Idan har na ce miki ki yi wani abu za ki aikata? Ƙwarai kuwa mamma, zan aikata mamana. Cikin gaggawa ma zan yi shi gudun kada ma ranki ya ɓaci a kaina. To idan har kin san ba ke son ganin ɓacin raina, ina son ki min wani abu. Sabina ta sake cewa ƙwarai kuwa bana son ganin ɓacin ranki. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce to ina so ki sa kunne ki ji abin da zan faɗa miki da kyau. Tiryan tiryan inna ta fara zayyano mata matsalar da aka samu. Wani irin gumi ne ya fara tsatsafo mata, wadda duk sanyi da ake fama da shi a New York a lokacin kankara ke sauka. Zuciyarta na wani irin bugu ta ce inna, idan na fahimce ki dai akan matsalar duka, yanzu duk ba nan ba, me kike so na yi akai? Kai tsaye inna ta ce so nake ki wani abu akan matsalarsa. To shikenan inna ta, an gama in dai akan hakan ne. Wannan kaɗai in zai faranta miki zan yi shi. Har suka gamawa da inna gumi take yi ta ko'ina a jikinta, damuwa duk ya rufe ta saboda ita har yanzu tana hango abin da ya kusa faruwa da rayuwarta ne. Tana nan a kwance a falo, zuciyarta babu daɗi. A haka har su siya suka dawo daga school suka iske ta a kwance. Suka yi mata sannu da hutawa. Su ma kansu tun shigowarsu suka ga canji sosai, domin ba haka suka saba gani ba idan sun dawo. Rungumar su za ta yi tana murna, ita ma tana yi, su ma suna yi. Amma a yau kuma ba ta yi ko da mun tsayawa ta ƙare musu kallo ba, ta ce ku je wurin mai kula da su. Suka yi ɓangaren su. Su Minal kuwa su je su gaida anti. Yaranta 'yan shekara 4 da watanni, tun da ta yi magana ba tare da ta yi ko murmushi ba, jikinsu ya sa ya yi sanyi, amma da yake wayonsu da kaifin basiransu ya zarta shekarunsu, suka wuce ba tare da sun yi wani abu ba. Sun wuce bedroom ɗinsu. Fiye ta kalli ‘yar uwarta ta ce Habibati, mu kira Abba ko? Siya ta nemi guri ta zauna a wurin tare da buga tagumi ta kaɗa kai tana tunani, mu kira sa mu faɗa masa mamma ba ta da lafiya. Ita kan tafiya kaɗawa kaɗa ma ‘yar uwarta kai kawai ta yi, sannan ta yi saurin fita. Da yake ta fi siya wayo nan fita fita tana cewa barin sato wayar mama, let me snatch mamma phone. Sai ta ce okay. Inda ta biyo fiye a baya a falo suka lallaba suka dawo suna ta tafiya a saɗaɗe gudun ma kada ta kama su sun ɗauka mata waya, da yake ta hana su taɓa mata waya. Saura kiris ta yi ihu lokacin da ta ga fiye ta ɗauko wayar, da sauri ta rufe mata baki. Suka juya suka bar gurin suna ɓoye waya. Sabina da take kwance jin motsin su ne yasa ta buɗe ido tana kallon su. Wai me kuke a nan ne? Ba na ce ku je ku sanar da mai aikin ku ta shirya ku ku je gidan su Minal ba ne? Tana magana ta tsare su da ido. Ki haƙuri mama. Tsare su da ta yi da ido ne suna musu kallon tuhuma ya sa Fiya ta ce hasbi mamma na hana halla sanazha fauran. Kallon su ta ƙara yi kafin ta ce yalla bisir'a. A gurguje suka juya suka bar wajen suna shiga. Siya ta kira wayarsa, bayan kiran ya tafi ne ta sa wayan a handsfree suna ta addu'ar ya ɗauka. Fiskokinsu ɗauke da damuwa lokacin da ya ɗauki wayan har suna haɗa baki wajen cewa abba. Jin maganar yaran nasa da sauri ne yasa ya ce mammana ya aka yi ne? Hankalinsa a tashe saboda ya san Ba ƙaramin abu ne zai sa ya ji muryan ‘'ya'yansa ba kafin ita ta yi magana. Hakan yana matuƙar wuya ya ji muryarsu a fes kafin ita. Siya ta ce, "Affa, dama mamma ce." Shiru kuma suka yi kamar za su yi kuka dukansu a tare. A mugun hargitsi ya fara tambayar su, "Me ke faruwa da mamman naku?" Kuka Fiya ta fashe mai da shi tare da cewa, "Affa, we don't even know what happened, but she's so sad all the time." A gaggauce ce, "Okay, ku je ku kula da ita yanzu nan zan ƙariso, kun ji? Kada ku ce mata ina dawowa, kun ji ko?" Ok, suka amsa da to. Lokacin da suka ajiye wayar, kasa fita suka yi suna kallon juna. Siya ta ce, "Yanzu idan mamma ta san mun ɗauka mata waya, ya za mu yi ne?" Fiya ta ce, "Ba za ta sani ba, ba wani abu. No Habibati, you know mamma tana mana warning akan ɗauka mata waya ba." Kafaɗar tafiya ta riƙe tare da cewar, "Kada ki damu sister, zan mayar da wayar yanzu, I promise ba za ta sani ba." Kaɗan Siya ta ɗan gyaɗa mata kai. Suna tattaunawa akan yadda za su mai da waya suka jiyo ƙaran ƙararrawa. A haka Fiye ta yi tsalle ta ce, "Ya ga Affa nan, mu je mu duba." A guje suka fito, ko uniform ɗinsu ba su cire ba ma a lokacin da suka fito. Tuni har mai kula da su ta buɗe masa ƙofa. A guje yanda suka fito suka isa gare shi suna masa welcome. Yana kallon cikin falon yake tambayar su, "Where is your mom?" Siya ta yi masa nuni da hanyar bedroom ɗinsa, saboda su ma da suka fito ba su ganta ba, amma sun san ba zai wuce can ta je ba. A hankali ya ce, "To ku je ku cire kaya sai ku zo mu tafi asibiti." Amsawa suka yi suka bar shi a wurin ɗin. A daidai lokacin da ya je falon, yana ganin tafiyar su ya juya wuce master bedroom ɗinsa. A kwance ya ganta kan gadonsa ta lulluɓe jikinta baki ɗaya. Yana jin wani irin yanayi, hankalinsa a tashe nufo inda take tare da faɗin, "Subhanallah, helpmate, me ke damun ki ne? Wani irin ciwo ne haka in time?" A wahalce ta ɗago idanunta da suka kaɗa suka yi ja tsabar kuka da ta yi bayan shigowarta, tana kallonsa. Yanda ta ga fuskanta ne ta san lallai kam akwai damuwa. Yanda ya kicin kicin yana kallon ta ya ce, "Kuka kuma?" A hankali ta mai da idanunta ta kulle tana sake sabbin hawaye. Yadda ya ganta cikin yanayin damuwa ne hankalinsa ya tashi, saboda ya manta rabonsa da ya ganta a cikin wani yanayi ko ya ga hawayenta. A hargitse ya haura saman gadon nan wadda ko takalminsa bai samu daman cirewa ba, ya ɗago ta zuwa jikinsa. "Please, me ke faruwa? Na roƙe ki da ki daina hawayen naka tun ba yanzu ba. Shin wani lokaci ne za ki daina sawa in riƙa shiga damuwa a kanki ne da kuma kukanki? You know, yanzu muna da yara, ba mu kaɗai ba ne fa a gidan nan. Idan har yaran nan suna ganin ki da damuwa haka, laifina za su koma gani, saboda za su yi tunani ni nake takura miki. A yau zan sake roƙonki kuma na ƙarshe, ina mai haɗa ki da girman Allah, kada ki bari ko da wasa ki kuka a gabansu." Ajiyar zuciya ta sauke tare da buɗe idanunta. A lokaci guda ta buɗe bakinta da ƙyar ta ce, "Insha Allah ba zan ƙara ba." Kafin ya ce, "To tashi mu yi magana yanzu, zaki sanar da ni abin da ke faruwa ko?" Kallonsa ta bayan ta gyara kwanciyarta a jikinsa ta fara labarta masa yadda suka yi da Inna ba da jimawa ba. Abin mamakin da ta gani wadda ya ɗaure mata kai shine murmushi ne ƙarara a kwance a saman fuskarsa ba tare da damuwa ba. A dame take kallonsa da mamaki kafin ta yi ƙarfin halin cewa, me za ta ce? Dan jin abin da za ta ce sai mu je zuwa cikin littafin Alƙawarin Jini, wadda ya samu rubutowa daga Hauwa Muhammad Usman, wadda nema insha Allahu abin da ya rage mu kai ƙarshen labarin kaɗan ne. Ku ƙara haƙuri kaɗan kaɗan ya rage min na gama nema na huta, kuma ku huta da jiran da kuke ta yi, musamman masu rikata. To ga mu nan dai, da fatan kuma ba ku sha jinin kowa akan wannan labarin ba. Fatan alkhairi da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Mu je zuwa don jin yadda Alƙawarin Jini zai kaya. Wai ma menene abin dariya ne na ga kana ta wani murmushi ne? Yana kallon idanunta ya ce mata, "To wai da kuka kike so ne yake nan? Na yi tsammani inna ce ta yi maganan ko?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "To shikenan, an gama magana, tunda har inna ta ce mu ɗin ne, to dole mu je mu yi ta. Mu ɗin su waye da ba za mu mata biyayya ba?" Ka sake ta tana sauraron sa kafin ta ce, "To kai baka tunanin abin da ya mini ne?" Ce, "To idan na tuna abin da ya miki shikenan, sai a yi mai yanzu. Abin da aka yi ya riga ya wuce since shekaru nawa, babu amfanin a tada shi ko? Haka zalika idan kika yi duba da yadda rayuwarki ta inganta a yanzu, ko saka an sa shi aka yi da kuɗi ya riƙe ki, ke ko da wani ɓangare ne na abun da kike rufuwa da shi, wallahi ba zai taɓa ba. Ya san abin da ya faru a baya, to wanda zai faru a yanzu bai san ya zai yi ba, ba zai mishi daɗi ba. To ai ni ban manta da abin da ya mini ba." Yana kallon ta ya ce, "Kenan wato kin kasance baki yafiya?"
Amma fa kana gani mutunci na ya so karɓewa fa. Ya ce, "To ya karɓa ɗin ne?" Ta ce, "Bai karɓa ba, amma fa ai ya kusa, ya kusa." Ya riƙo fuskanta ya ce, "To me yasa ba za ki manta ba? Tunda babu abin da ya faru da ke, ina gani ya kamata ki yafe masa a yanzu. Ni dai a gaskiya a'a, I won't forgive him." Murmushin takaici ya yi tare da kallon ta ya ce, "Me yasa sometimes kike da kafiya da taurin kai ne? Abin da ya wuce ya riga ya wuce, ya jima da wucewa, amma yafiyar ne kaɗai sai gagare ki? Kada fa ki manta, ya kasance wani ɓangare ne na familin ki. He is part of your family. So don yana ahalina shikenan sai kawai aka ce in yafe masa haka da wuri ba tare da ya gane kuren shi ba? Gaskiya I won't." Kallon ta yake da mugun mamaki kafin ya ce, "Look my friend, kina tunani idan kika yafe masa ke ma Allah ba zai dubi naki laifukan ya yafe miki ba ne? Ko kuma saboda son kanmu kaɗai da son zuciyarmu zai sa za mu ce idan an mana laifi ba za mu yafe ba? Wani lokacin mu yi abin saboda Allah, mu yafe saboda shi, sai shi ma ya yafe mana. Think, ki tunani mana baby. Abin nan ya riga ya faru da jimawa ne, ya kamata a ce kin manta da faruwarsa ga baki ɗaya, saboda Allah ya riga ya tsare ki a tun wancan lokacin. Idan fa har muka ce duk wanda zai mana laifi ba za mu yafe masa ba, mu yaya za mu yi da namu zunuban ɗin wanda kuma muke nema Allah ya yafe mana?" Ta ce, "Ai Allah zai yafe mana tunda ba mu zalunci kowa ba." Kawar da kansa gefe guda ya yi tare da cewar, "You believe in Allah zai yafe miki naki laifukan, amma ke ba za ki yafe ma wani ba. Idan har ba ki yafe wa wani, Allah kaɗai ba zai yafe miki ba. Kike tunanin Allah zai yafe miki ke ma? Kada fa ki manta, Ubangiji da kansa yana son bayansa masu yafiya da afuwa. Me zai sa ki bari shaiɗan yayi ƙoƙarin yin nasara a kanki? Ya kamata ki canza tsarin rayuwarki da zuciyarki, ki fahimci abin da nake nufi a nan." Shiru ta yi tare da taɓe baki cikin ƙunƙuni ta ce, "Ni wai ya aka yi ma ka dawo gidan nan yanzu ne?" Bai damu da amsa mata tambayar ta ba, ya miƙe tare da niyyar ficewa. In ta sake cewa, "Magana fa nake maka, ka ƙyale ni." Waiwayowa ya cike da wani irin yanayi ya kalle ta tare da faɗin, "Yaya aka yi ne? Yaya aka yi na ga ka dawo yanzu ne? So ban ma san me ya dawo da kai gida da wuri ba." Tabe bakin sa ya tare da buɗe ƙofa zai fite ce, "Menene damuwarki da dawowa ta yanzu?" "Babu komai," ta ce tana mai ɗaga masa murya ta hanyar da zai zita tare da yin kufa. Ta sake cewa, "Ina to zaka je yanzu kuma?" Bai juyo ba ya ce, "Kina da matsala ne idan na fita yanzu?" "Eh, ina da matsala mana." Ta biyo shi a baya tare da bashi amsa. "Faɗa, ina sauraron ki." "Ka tsaya mu yi magana," ta ce. Ta yi magana tana ƙoƙarin ɓata rai. Bai damu da ya tsaya din ba saboda ya santa da halin kafiya. Kafin ya samu ta dawo hanya sai ya yi da gaske. Shi yasa tun farko yanke shawaran biyo mata na ta nan ɗin, saboda idan ta ƙi karɓan kes ɗin nan, kes ɗin ɗan uwanta wadda yake da yaƙinin iyayenta ne akan hakan, to lallai laifinsu za su gani muddin ta ƙi karɓa. Shi kuma haka ne kaɗai baya so, bare kuma har ma su yi wani tunani. Shi yasa ya ɗauki aniyar saka ta a hanya. "Please ka tsaya mana, ina son magana da kai ne ba." Ba tare da ya juyo ba ya ƙarisa bakin ƙofa inda yaransa suke. Ita kuma bata gaji ba, ta ci gaba da bin sa a baya har suka shige ɗakin ɗin. Mai kula da yaran kuma lokacin da ta riga ta gama shirya musu ma ta gama komai, tana biya musu ne. Suna gaisawa ko ta fita ta bar su a ɗakin ɗin. Tagwaye na ganin iyayensu a tare da gudu suka yo gurin su. Siya na kallon abbanta ta ce, "Abba, ya jikin mamma?" Murmushi ya mata mai sanyi, bai ko kalli inda take tsaye ba ya ce, "Ga ta nan ta warware." A hankali yarinyar ta yi murmushi tana kallon Sabina da ke kallon su ta ce, "Mamma, how are you feeling?" Sai da ta limshe idanunta ta ce, "I'm cool, habibati." Fiya ta matso jikinta a daidai lokacin da ta ɗaga kai tana kallon ta tare da faɗin, "Mamma, kin yi kuka ne?" Saurin kallon Hamma ta yi wadda yake tsaye yana kicin kicin da ransa. Hakalo murmushi ta yi kawai wadda za mu iya ce murmushin yaƙe ne, ta ce, "No habibati, kaina ne ke min ciwo, shi yasa kika ga kamar na yi kuka." Kaɗa kai kaɗai fiye ta ce, "Sannu to, in kin sha magani ne?" Sabina da take tsaye tana kallonta da mamakin surutun nan nasu dukansu ta kaɗa mata kai alamun eh. Rungume yaran nan ta yi cike da kulawa. Suka ja hannunta zuwa saman gadonsu tare da faɗin, "Mamma, mu je ki kwanta ki huta ko sai mu yi miki tausa irin yadda kike ma Abba. Insha Allahu za ki daina, in zai daina duka." Murmushi ta sake musu a hankali cikin nutsuwa ta kwanta suka sa ta a tsakiya.
A hankali a hankali suke mata tausa, suna mammatsa mata jikinta da kanta a hankali, wadda kanta ya yi mata wani irin yanayi sakamakon kukan da ta yi. Amma dai tsayuwa yayi yana kallon su cike da so da ƙauna da fatan kusancin su da yaran su ya zamo mai matuƙar girma, ta yadda babu wani damuwar da zai hana su sanar musu abin da ke damun su, komai da ya jibanci rayuwarsu. Bai wani jimawa a wurin sosai ba da tsayuwan, tun da dai ya ga ta sake da yaranta ya juya ya fita. Da yake duka excuse kawai ya ɗauka daga gurin aiki. Bayan fitarsa, master bedroom ɗin sai sake komawa da niyyar yin wanka ya huta kafin zuwan lokacin sallan asar la'asar, wadda ya gama duk wani uzurin da zai yi. Yana zaune a gefen gado riƙe da wayarsa a hannu, yana ƙoƙarin kiran layin inna ne saboda yana son jin yanda al'amarin ne yake. A lokacin da ta amsa kiran ɗin, bayan sun gaisa ne, sun ɗauki lokaci suna magana a waya kafin su yi sallama. Shi kaɗai bayan ya gama ne yake sake-sake da nazarin maganan inna akan kes ɗin nan. Ya ɗauki lokaci a zaune yana shiru tare da tunani iri daban-daban kafin ya koma ya kwanta. Ba da jimawa ba sarkin ɓarayi ya yi nasarar ɗauke shi ya gaba da shi. Da daddare sai kusan labari ne ya so ya maimaita kansa. A lokacin da suka gama shirin kwanciya bacci yake tambayar ta ina maganar su ta kwana, ta ce ya bari ba yanzu ba, ita a gaskiya bacci take ji yanzu kam. Daga haka duk yadda ya na niyyarsa na son su yi magana hakan ya gagara. A haka ya haƙura ya ƙyale ta ba dan ya so ba. Wasa-wasa tun daga wannan ranar sai da suka shafe sati 2 yana binta da batun nan tana gocewa. Ranar da dai ya gaji kawai da lamarin ya sauke mata fushinsa cikin faɗa da tashin hankali wadda bata taɓa zaton zai mata haka ba. Kuma daga ranar ga baki ɗaya ya ma daina yi mata magana baki ɗaya akan wannan zancen, ya daina tada magana. A haka kwanaki suka ci gaba da tafiya, ya ƙyale ta da lamarinta. A tun Najeriya kuwa, tun da sanyin safiya ga baki ɗaya hankalin kowa na cikin familin su zamu iya cewa baya jikinsa, saboda kasancewar ranar yau ɗin ita ce rana ta farko da za a fara halartar kotu domin sauraren kes ɗin su Lado. Baki ɗaya family sun tattara a gidan baba tun jiya da kowa yake jiran lokacin shiga kotu yayi. Lamarin nan dai akan yanda zai tafi suke tunani, duk da har zuwa kawo yanzu ba su samu matsayar da al'amarin Lado yake ciki ba. Amma ran inna zuwa lokacin ya gama ɓaci, gashi sai gwada kiran layin Sabina take, ana shaida mata a rufe wayan take. Gefe guda kuma gashi lokaci na daɗa tafiya ba tare da sun san abin da ke gudana ba. Ƙarfe 10 daidai shine ka'idar lokacin shiga kotu. Tun da garin Allah ya waye kowa hankalinsa na kan agogo yana kallon lokaci, har da misalin ƙarfe 9 bayan sun yi duk wani abubuwan da za su yi da break a daddafe, baki ɗaya suka tattara suka kama hanyar kotu, kowa jikinsa a sanye har lokacin saboda rashin sanin ta yi. Wasa-wasa har ƙarfe 9:56 shiru, babu wani labari dangane da zuwanta ko kuma akasin haka. Har zuwa lokacin baki ɗaya kowa sai ya haƙura ya gama tsammanin fidda rai na zuwan Sabina. Da misalin ƙarfe 10 daidai agogon Najeriya da ya buga, masinjan kotu ya leƙa ya yi wa jama'ar da suke waje masu tsaron Lado da sauran jama'ar da suke tare da su aka tusa ƙeyarsu zuwa kotu, wanda kotu ta yi mahaukacin cika ba kaɗan ba. Bayan shigar da su da aka yi tare da bayani na lasisinsu da kuma shiru da kotu ta yi na wani lokaci, ba ka jin komai sai motsawar fuskokin da ke aiki da kuma fankokin da suke aiki. Alƙali yana sama yana kallon yadda kowa ya shiru ana sauraron aji cewarsa. Gyara zaman gilashin idanunsa ya kafin ya ce, muna sauraron ƙara ta gaba. Magatakardan kotu ya miƙe ya kai gaisuwa, ya fara koro jawabin ƙaran da ke gaba tare da laifukan da ake tuhumar su Lado da shi. Ya rubuce-rubuce alƙali ya yi a saman takardu wadda magatakarda ya miƙa masa kafin ya miƙo ya fara faɗin, ina waɗanda ake ƙara. Aka shigo da su Lado hannayensu da sarƙa na hankwaf a ɗaure. Alƙali ya sake juyawa ya kalli taron kotu ta ɓangaren lauyoyi ya ce, lauyoyin gwamnati da lauyoyin waɗanda ake ƙara idan suna kusa su gabatar da kansu. Ɗaya bayan ɗaya lauyoyin gwamnatin nan suke miƙewa suna gabatar da kansu har su uku kafin alƙali ya juya zuwa kan su Lado ya ce, kuna da wanda zai tsaya muku ne a cikin wannan shari'ar? Suka ce babu ya mai shari'a. Alƙali ya jinjina kai kafin ya mai da kansa ga lauyoyin gwamnati ya ce, bismillah, a fara. Ba tare da an ɗauki lokaci mai tsawo ba, tiryan tiryan lauyoyin gwamnati suka fara jero wa alƙali tarin laifukan da ake tuhumar su Lado da shi, wadda Bayan fashi da makami har da kidnapping suna yi, haka zalika akwai case ɗin fyaɗe ma da aka same su da shi, sannan ga smuggling na miyagun ƙwayoyi. Lokacin da aka gama karanta musu laifukansu, shiru suka yi yayin da alƙali ya kalle su ya ce, to don jin abin da alƙali ya ce, sai mu tara a littafi na gaba, wato littafi na 40 daidai, don jin yadda za ta kasance cikin littafin Alƙawarin Jini, wadda ya samu rubutowa daga Hauwa Muhammad Usman. Ni ko da kuka fi sani da Ɗan Hamza na karanto muku shi. To a madadin Hauwa Muhammad Usman mai nishaɗantar da ku, Bin Hamza ke cewa a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na 40 daidai.